Wannan hari tsakanin Amurka da Isra'ila suka kaddamar a Iran ya jawo abubuwa da yawa, musamman ma martanin da Iran ɗin ta mayar da kuma yadda al'amura suke ci gaba da dagulewa a Gabas ta Tsakiya, wanda kawo yanzu za a iya cewa musayar wuta ake yi tsakanin waɗannan ƙasashe, Amurka, Iran da kuma Isra'ila. Tun farko dai dama Amurka da Isra'ila ne suka haɗa gwiwa wajen ƙaddamar da hari a Iran, wanda har ya sanadiyar rasuwar jagoran juyin juya halin Iran ɗin, Ayatollah Ali Khamenei, wanda wannan hari ya fara a ranar Asabar. Bayan wannan hari da Amurka da Isra'ila suka jagoranci ƙaddamarwa Iran har ya sanadiyar rasuwar jagoranta Ayatollah Ali Khamenei, ita ma Iran ɗin ta mayar da martani, wanda har ta yi barna a wasu wurare na Amurkan da Isra'ila. Ana ganin wannan wani hari ne da ya fara shafar sassan ƙasashe, musamman na Afirka ta Tsakiya, kuma ana ganin akwai babban ƙalubale ko kuma abin da ake fargaba, musamman yadda ake ganin ƙasashen Turai za su mara wa yankunan su baya, yayin da su ma ƙasashen Larabawa, musamman ma wanda suke Gabas ta Tsakiya, su ma za su mara wa Iran ɗin baya. Kusan abubuwan da suke faruwa dai shine yadda Amurka ta yi makarbiya wajen shigewa gaba a wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran, wanda ake ganin dama ƙawayen juna ne kuma sun saba haɗa kai idan irin waɗannan abubuwa sun tashi, yayin da ake ganin ita ma Iran ɗin ba kanwar lasa ba ce da za ta yi shuru ko kuma ta zuba ido tana gani ana yi mata wannan ɓarna. A ƙasashe irin su Lebanon, wannan hari ya sa ƙasashe irin su Lebanon su ma abin ya shafe su. A Faransa, wanda ake ganin dama ko yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine, ita Rashan tana samun goyon bayan Amurka, yayin da ita kuma Ukraine ke samun goyon bayan wasu ƙasashen duniya kamar China da sauransu. Abin da yake faruwa yanzu game da wannan yaƙi da ya ɓarke a ranar Asabar tsakanin haɗin gwiwar Isra'ila da Amurka wanda suka kaddamar a ƙasar Iran ya nuna cewar kawo yanzu gwamnatin Lebanon ta ci hare-haren da Isra'ila ta kai mata sun kashe akalla mutane 52, kuma an samu jikkata 154, kuma cikinsu har da babban jami'in leƙen asiri na ƙungiyar Hezbollah. Wannan ya zo bayan wani rahoto da ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta fitar tun da farko, wanda ya bayyana alƙalaman mutane 31 da cewar sun rasu, yayin da kuma 149 suka jikkata. Hare-haren bama-bamai da aka kai a kudanci da gabashin Lebanon da kuma unguwannin kudancin Beirut sun tilasta fiye da mutane 28,500 barin muhallansu, kamar da hukumar kula da bala'o'i da bayar da agajin gaggawa ta gwamnati ta sanar. Gwamnatin Lebanon dai ta haramta ayyukan soji na ƙungiyar Hezbollah, ta kuma nemi a ajiye makamai cikin gaggawa. Haramta ayyukan Hezbollah din sun zo ne bayan da ƙungiyar ta harba rokoki da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila a matsayin fansar kaiwa Iran harin da ya yi ajalin jagoran addinin ta Ayatollah Ali Khamenei. Kuma ana ganin wannan shine mataki mai zafi da gwamnatin Lebanon ta ɗauka akan Hezbollah a baya-bayan nan, wanda ba taɓa ganin irinsa ba, duk kuwa da ana ganin cewar ƙungiyar tana da wakilci a gwamnati da kuma majalisar dokoki. A ɓangaren Faransa, shugabanta Emmanuel Macron ya ce shi ma ƙasar shi za ta ƙara yawan makaman nukiliya, kuma za ta haɗa kai da ƙasashen Turai domin taimakawa nahiyar Turan wajen kare kanta daga duk wata barazana da za ta iya zuwa daga wasu ƙasashe. Ya bayyana haka ne a daidai lokacin da ake zaman ɗar a duniya, wanda hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran, abinda Faransa ke gani na da haɗarin dagula zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma Macron ɗin ya sabunta manufofin nukiliyar Faransa ne daidai lokacin da Rasha da Ukraine suke cika shekara 5 da fara gwabza ƙazamin yaƙi, wanda kuma ake ganin wannan mataki nashi ya zo ne a lokacin da ƙawancen tsaro na NATO yake nuna damuwa da irin barazanar da yankunan Turai ke fuskanta daga ƙasar Amurka. Wannan yaƙi na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila akan Iran ya sa an samu tashin farashin man fetur a kasuwannin duniya, wanda kuma ake ganin yadda alƙaluma suka nuna shine cewar an samu ƙarin farashi na kashi 50 cikin 100 na kamfanin makamashi na Qatar Energy, wanda aka ce hakan ya faru ne sakamakon shafar su da waɗannan hare-hare suka yi. Kuma farashin Brent shi ma ya tashi daga kaso 10 zuwa dala 82 a duk ganga ɗaya. Masana dai na ganin hare-haren da ake yi tsakanin waɗannan ƙasashe, Iran, Amurka da Isra'ila, shine musabbabin tashin farashin man fetur a kasuwannin duniya, wanda kuma suke ganin idan ba ɗauki matakai na shawo kan wannan al'amari ba, to za a shiga wani yanayi na tsadar fetur da kuma ƙarancin shi ma a wasu sassan duniya. Kuma wani abun dubawa shine Wannan yaƙi, wani al'amari ya sa Iran ta fara zafafa kai hare-hare, musamman a ƙasashen da ta san akwai makamai ko kuma akwai sansanonin sojin Amurka a wannan ƙasashe da na Isra'ila, wanda take ganin shi mana ɗaya daga cikin wata hanya ta ɗaukar fansa game da abin da Amurka da Isra'ila suka haɗa kai suka yi mata, wanda kuma su ma waɗannan ƙasashe, Amurka da Isra'ilan, sun ci gaba da kai hare-hare da farmaki a wasu sassa da suke ganin Iran tana da wata maɓoya, ƙila ko ta sansanin soji ko ta makamai da makamantansu. Wanda ake ganin wannan yaƙi, idan hukumomi ba su yi gaggawar shawo kan shi ba, to zai shafi sassa daban-daban na duniya, wanda kuma zai dagula al'amura da ake ganin sun shafi tattalin arziki, musamman ma wanda ya shafi al'umma kai tsaye. Ido ya koma kan shi, shine yake ɗaukar hankali, kuma ido ya koma kan shi tun bayan da Amurka da Isra'ila suka mamaye Iran, suka kashe mata jagoran juyin halinta, Ayatollah Ali Khamenei. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batutuwa, kuma muna fatan a ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin.